Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na ra'ayin malamai, wanda a wannan karan ma zai zo daga nan birnin Dabo, wato jihar Kano Najeriya kenan, ta sashin Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Sunana Nasir Salisu Zango, kuma ni ne zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. Kamar yadda aka sani dai, a jihar Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya, babban abin da ya ɗauki hankali a makon da ya gabata shine batun muƙabalar malaman jihar Kano da kuma shehin malamin nan Abdul Jabbar, Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara, wanda haɗakar malaman Kano suke ƙalubalantar salon wa'azin malamin tsawon lokaci, har ta kai daga bisani gwamnati ta shigo, aka kuma tsara zaman muƙabala, kowa ya kawo hujjojinsa, alabashi a rarrabe tsakanin aya da tsakuwa, daga bisani kuma sai a ɗauki abin da ya dace a yi. Wannan muƙabala dai an riga an yi ta, ta gabata, kuma abubuwa kowa ya bayyana ra'ayinsa a kanta, kuma a kanta ne muka gayyato ɓangarorin kowane ɓangare, ma'ana ɓangaren gwamnati da ɓangaren su waɗanda suka gabatar da wannan muƙabala, da ma ɓangaren shi Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara, da kuma ma waɗanda muka gayyato su domin sa ido, in hali ya yi su ma za ku ji su. Kai tsaye muna tare da kwamishinan addinai na jihar Kano, Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible, wanda shi ma yana tare da mu a cikin wannan tattaunawa, tare za mu tattauna. Dakta, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Yawwa. Haka kuma muna tare da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo, wanda guda ne daga cikin malaman da suka yi tambayoyi ko kuma suka wakilci haɗakar malamai yayin wancan zaman muƙabala da aka yi. Dakta, barka da shigowa.
Yau barka dai.
Yawa. Haka kuma mun gayyato a guda daga cikin na hannun daman Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara, wanda shine zai wakilci wannan ɓangare, wato Liman Saifullahi Sakatima. Akramakallahu, barka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Muhammad.
To, kamar yadda na faɗa, na ce akwai waɗanda za su sa ido, alabashi idan hali yayi za ku ji suna tare da Malam Abdulsalam Abubakar Baban Gwale. Akramakallahu, barka da shigowa zauren namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kai tsaye zan je ga Malam Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible in fara da shi. Akaramakallahu, ga wannan muƙabala an yi ta, ta gabata. Farko ma za mu so a ƙara yi wa al'umman masu sauraro jan hankali ko kuma ƙarin ko kuma tambihi. Shin menene ya ja hankali har aka shirya wannan zaman muƙabala? Dakta, muna tare da kai. Salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. To yanzu malam za mu iya ci gaba, za ka iya ci gaba. Misali, a tambayar da nake shine, me ya ja hankalin gwamnati har ta karɓi wannan zama na muƙabala aka shirya shi? Salamu alaikum. Za mu je shi.
Kuka cire wannan.
Eh, shi ne a cire wannan.
Wa saka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawwa, salamu alaikum.
Wannan ba na jin, ina jin hayaniya haka shi.
Eh, to yanzu, yawwa, yanzu muna jin ka. Malam, za ka yi magana yanzu, muna jin ka yanzu. Hello, salamu alaikum. Ko mu kazi magana. Ɗaya mu ƙara da ba kuma za mu kuma. Afuwan malam. Afuwan. Kawai ka gane? Zan kawai yanke daga Yadda zai fara dawowa sai mu ɗauka.
Za ka iya haɗa Bluetooth ɗin nan?
A no, ina ga Bluetooth ɗin nan fa ba zai yi gara mu ɗauka in yaso Za mu iya ɗaukan na ciki.
Shi yake A waya ɗin? Akwai recording ɗin da
Eh, akwai dama za ka iya recording na ciki ko? Na MP?
Dama service ne yake rawa?
Service ne yake rawa, ta rawa a wannan ɗin, amma ba da
Baban gida. Daga ina? Yanzu dai ka ga. Yawwa, na shigo studio ina wannan.
In tayin sai ka samu.
Assalamu alaikum. Yawwa, akramaka Allahu. Okay. Yawwa, to yanzu ina ga zai za mu iya yanzu. To bari mu ɗora malam. Salamu alaikum. Malam, kana tare da mu? To, kai ka kira shi ko shi ya kira ka? To gwada Bluetooth ɗin.
A gane ya fi, amma wataƙila shi baya jin.
Akwai inda yake ne ba service.
Wasu
Ban shawara ko zai bacci da wuri.
A wajen taron ba a wannan.
A gurin taron.
Dole sabis dama ya
Dole service ya rawa.
To gwada ba WhatsApp.
Ko a to ai
Lokaci ya
In ba mu same shi a wannan karan ba, kawai can an jima ma same shi. Yau akramaka Allahu, kawai mu ɗora a haka. In dai kana jin mu. Yau wato a farko Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible, za mu so ka yi wa masu sauraron mu tambihi. To
Mu tsallake.
Shi ya kira ne?
Ni na kira shi.
Shi a kiransa aka.
Mu tsallake.
To kawai mu je eh. To kasancewar akwai taro da yake gudana a nan jihar Kano yasa dole kwamishinan addinai na jihar Kano za mu lalube shi ne nan gaba ta wayar tarho domin mu ji matsayin gwamnati akan ma me yasa ta shirya wannan muƙabala. Amma yanzu bari mu je ga Malam Abdulsalam Abubakar Baban Gwale mu ji shin wai addinin Musulunci dama ya yarda da muƙabala irin wannan kafin mu je ga tattaunawar.
Alhamdulillah rabbil alamin, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, to addinin Musulunci dama ya ginu ne akan saƙon da Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi, wanda kuma saƙon a dunkule shi ake kira da'awa zuwa tafarkin Allah. To kuma Allah ya yi bayanin yadda da'awar za ta kasance: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Da hikima da wa'azi kyakkyawa, sa'annan kuma da mujadala, tattaunawa, musayan yawu, amma ta hanyar da take ita ce mafi kyawu. To daga cikin hanyoyin mujadala akwai musayan yawu akan wani abu da ba a fahimce shi daidai ba. Mai da'awa yana ganin cewa akwai wani abu na addini da aka saba wa fahimta ko ba a fahimta daidai ba, kuma ya zanto hikima ta hukunta cewa watakila sai an faɗa kuma an mayar da faɗar, daga ƙarshe a isa zuwa ga abin da yake shine gaskiya. So da wannan dai ya nuna kenan lallai tattaunawa addinin Musulunci da kuma abin da muke cewa muƙabala ko munazara ko titsiye duk akwai su a addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Adi ibn Hatim ya zo, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah ya tattauna da shi, ya ƙabalce shi akan abin da shi ya yi imani da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya bashi amsa. Lokacin da Kiristocin Najran suka zo, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tattauna da su kuma ƙarshe ya ba su amsa. Sannan Qur'ani kuma ya saka ƙa'ida ta qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, a gaya musu cewa su zo da dalilin su, kuma ya zo da salo na hikima, wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Kuma shi da kansa Alqur'ani ya ƙabalci ra'ayyuka iri daban-daban, a ilahun ma'allah qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. A taƙaice muƙabala tana da asali a addinin Musulunci, tana da ƙa'idojinta, tana da surarta da kuma hikimar yinta.
Wato malam, mun gode Malam Abdulsalam Baban Gwale. Malam Saifullahi, Liman Saifullahi Sakatima, kai ne kake wakiltar ɓangaren Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara. Kuma yawanci yadda abubuwa suka nuna cewa Ku kuka yi ta kirarin cewa a zo a yi muƙabalan nan, amma kuma yadda aka gudanar da ita a ƙarshe kamar ba ku ta nuna cewa kamar ba ku kai bantanku ba. Me ya kawo wannan matsala?
Alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah. A game da ka faɗa, Malam Nasir, mu muka ta fafutukar akan ayi muƙabalan nan. Na kuma san duk mai hankali ya san mun san ba mu shirya ba ko ba mu da gaskiya, ba za mu nemi a haɗa muƙabala da malamai ba, ba ma da ɗalibai ba. Domin ta muƙabalan malam ya fara nema ne a yi da su wa'annan malamai da aka suka ta zuwa gaban gwamnati, ba da ɗalibansu ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, kamar da kake faɗar cewa me ya kawo wannan abin da ake ganin kamar ba mu kai bantan mu ba, shine take ka'idar da Allah ya sa da manzon Allah a cikin mujadala da muƙabala. Malam Baban Gwale yanzu ya bayani. Allah faɗe yake haƙul hatu burhanu. Waɗanda ake tuhuma Allah ce ka faɗa su kawo hujjarsu. In za su shekara suna kawowa, saurara su zaka. In yaso in sun kawo, ka kawo taka da za ta rushe ta su. Ba inda Allah ya ce da manzon Allah sa musu lokaci kaza su faɗi hujjarsu, kai kuma ka faɗi hujjarka a lokaci kaza. A zuwan muƙabala na farko, tun daga tsarin da aka fara na faɗar lokaci, an ba wanda za su yi tuhuma minti 20 cikakke. Mu kuma da za mu kare kai kamar Maulana Amiru Azina, an ba shi minti 15. A san da kowa sun tsarin karatunsa, su kansu suna faɗa wanda suke mujalar da su. Musamman naji Malam Sani Rijiyar Lemo yana faɗa cewa karatun da yake yi fa awa 3 yake, awa 4. To dan Allah yanzu an yi adalci ga mutum da yake karatu awa 4, kuma karatun awa 4 nan da yake yin sa, wata nukudar za a ɗauki sati 4 ko 5 ba a zo ga kanta ba. Duk shimfiɗa ake akan kafin a je kanta dan a fahimce ta. A zo a ce kuma an shaƙe lokaci, an ce ka faɗi wannan abin da abin da ka dogara da duk abin da ya kai ka ga zuwa ga wannan gaya, ka faɗe shi a minti 10. In ka faɗa a minti 10, wani tashi mai ja da kai rushe a minti 10, sannan a da a baka minti 5 ka ɗauraye abin da aka rushe a minti 10, ka warware minti 5, da minti 5 ka warware minti 10, sannan an kawo warware da minti 5 a mayar musu da minti 5 su warware minti 5 ɗinka. Kaga wannan ba so gaskiya ta fita ba. Idan kamar da Malam Baban Gwale ya faɗa, addini kamar da kai maka faɗa shimfiɗar farko cewa addini ne a gaban mu da maslaha al'umma. In wannan za a yi, sai a bar abu a buɗe, a bashi isasshen lokaci. Manzon Allah
Kamar yaya ne isasshen lokaci, alal misali wanda zai gamsar da ku?
Yawwa ma.
Ka san yanzu aka ce to a bada isasshen lokaci, awa 1, 2, 3, kwana 3, kwana 2, wanne ne kake ganin shi shine isasshen lokaci a gurin?
Alal aƙalli kamar da shi kwamishinan addinai ya faɗa cewa za a yi muƙabalan nan tun safe har yamma. To ai manzon Allah ya kai a bashi awa 12, a fara tun safen har yamma akan nukuda ɗaya. Domin nukudan nan kwa ɗaya kowace ɗaya za ta fayyace rushe ma'aikin Allah, ta rushe musulunci. To ya kamata a tsaya a bada cikakkiyar awa, cikakken lokaci a tattauna har a kai makurar abin da yake ganin ya dogara da shi da ya kai shi zuwa faɗar wannan abu.
Ito malam, za mu dawo, malam Saifullahi Satima, za mu dawo, amma bari mu ji ga Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo. Ga wannan al'amari dai ya kasance kuna cikin waɗanda suka tsaya aka gabatar da wannan muƙabala, kuka kuma fuskanci Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara. Su suna korafin cewa ba a bi tsari ba, ku ya kuka kalli tsarin?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. A masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƙorafinsu da suke yi mu a wajenmu ƙorafi ne na kifaɗi. Domin dai da abin nan da aka yi a fili aka yi shi, ba wani abin da aka shiga ɗaki ko mu da su ko da alkali aka yi, a gaban 'yan jarida aka yi, a gaban mutane. Kafin a fara ma tattaunawa nan sai da aka karanta takardar nan, yadda aka bashi takarda ta tsarin wannan tambayoyi, mu ma a gurin aka bamu. Aka ce ga yadda za a yi tsari ɗin nan. Kuma duk kowa ya sani wani abu ne sananne, duk debate na duniya da ake yi time ake sawa.
Lokaci ake saka.
Yauwa, ba zai yi a ce kurin za a zaunar da mutum sai lokacin da ya gama abin da yake sannan abokin magana shi zai ba yin haka. Dole ne ya zama an sa wani time, wani ƙayyadajjen lokaci in kayi magana wani yayi. Kuma abin nan dama wannan tattaunawar ta taho da tsarin ta ne, tsarin ta taho. Abubuwa ne aka yi ƙorafi a kansu. Gwamnati ta nemi sample na abubuwan da aka yi ƙorafi. Aka haɗa abubuwa guda 9 aka kai a matsayin sample, dan ba wai duka abin da ake da ƙorafi a kansu ba ne. Kuma da aka zo suka nemi tattauna wannan, ko in ce shi malam ya nemi a tattauna, a ya tambaya akan me za an gaya masa kan waɗannan abubuwa da aka ji wanda suke yawo a gari, wanda shi da kansa ya je da rikodar, kuma yanzu bayan an gama ma su ya ɗauko yake bai ce zai warware. Su kaga wani abu ne sananne. To ku tunda abubuwa ne sanannu, dole ne a ware lokacin da za a tambaya.
Tunda minti 5 na farko da yake lissafi da cewa an ba mutum minti 20, ai ba wani abu muka ce a ciki ba. Kurin a karatunka a guri kaza ka ce kaza, wannan abin da ka ce yana littafi kaza, ga nan ba da ka bayar. Malam buɗo mana namban nan kai, me matsala a ciki? A akramakallahu, kai ka ba da sunan littafi, ba ni na ba da sunan littafi ba. Kai ka ba da namba, ba ni na ba da namba ba. Kuma ka zo da littafin, na zo da littafin. Sai na ce maka maganar da ka ce tana littafi kaza, har ka karanto ta a wannan na sa sautin ka aka ji, ta tabbata ka faɗa, buɗo ka karanto min da ita. Ni a fahimta ta a minti 5 ma za ka yi wannan. Kuma gashi yanzu muna gani a jawaban da ya fitar yanzu daga baya ke fitarwa da jiya da shekaran jiya, ai wani gurin yana faɗa duka cikin minti 2 yake cewa ga guri kaza, ya buɗo ya karanta abin da yake so. To kaga da haka mu a gurin wannan ƙorafe ƙorafe ne na ke faɗi. Idan da za su buɗe zuciyarsu, to da za su gane cewa babu wani abin da aka yi wanda yake ya saba na ka'ida. Kuma magana cewa Allah maɗaukakin sarki ya an saba ka'ida, ba saba ka'idar Allah ba. Mujadala abu ne sananne kamar yadda malam ya faɗa, an rubuce rubuce akan ta kuma haka ake yin ta.
To bara in koma ga Malam Liman Saifullahi Satatima, ka ji abin da malam ya ce.
Na'am.
Korafin da kai na cewar ba a bi ka'ida ba kuma ba a bi tsari yadda ya kamata ba. Malam ya tunda kana nan shi ma yana nan a gurin muƙabalan nan. Ya ce kafin a yi muƙabalar ai sai da aka karanta takarda aka ce ga ka'idoji, kuma duka ɓangarorin kowanne ya ji waɗannan ka'idoji, haka ne ko? To amma me yasa a lokacin ba ku tsaya kun ce ba ku yarda da waɗannan ka'idojin ba sai bayan an gama muƙabalar?
Wato ya kamata mu ce ba mu yadda ba. A bayanan ka na fuskanta.
Eh, abin da nake nufi tunda yawwa.
Alhamdulillah, na gane ka. Na gane ka. To albishirinka, shi Malam Rabi shaida ne. Malam ya ce ina da magana. Alƙali duka matsawa.
To.
Wanda ba dan malam ya yi min magana ba a lokacin nan, abin da ba zan iya yi ba. Saboda na itikadi da shi a matsayin jagora na zuwa ga Allah. Ba zan yarda da abin da zai taba shi ba ko yaya. Abin da ya fi sauƙi a gona akan taba mutuncinsa shine in ba da raina. Amma alƙalin nan ba kima ba komai, ko ba komai malam ya haura shekara 50. Amma ya taka matsawa imo mana ka bara mintunan ka su. Alhalin already su an ba su minti 5. Wanda ya ce minti 5 ɗin nan ma baya cikin muƙabala. Tunda kurin wai tambaya da shi. Kamar tambayar nan ba ta cikin tambayar nan tana cikin muƙabala.
Amma ta nake alƙali jagora ne a yanayi ko a kotu ko a gurin taro, kowa ya da cewa shine alƙali.
Alƙali jagora ne a ko'ina. Alƙali jagora ne, amma akwai shaɗin alƙali ai. Ai sanda duk alƙali zai yanke hukunci iya da abin shari'a ta ajiye masa, sai ya daidaita kowa da wanda ake tuhuma da mai tuhuma.
To bayan tsawa ba katse ka zan yi ba. Bayan tsawar da aka yi wa malam yayi shiru, kuka yi haƙuri, tunda dama abin da ya kamata a yi haƙuri kenan.
Gaskiya ne.
Allah yana tare da masu haƙuri.
Insha Allah.
To bayan nan an ba wa malam dama ai ya tashi ya ci gaba da yin magana. Me yasa bai fara da ƙalubalantar shi tsarin ba?
Alhamdulillah, abin da ya fara da shi kenan. Kuma ya kalubalanta so akalla sau uku yana kalubalanta tsarin da aka ba sa nan gurin a rediyo ba. Sannan sai an daddatse abubuwan. Muna da rikodin ɗin.
Ma'ana kun fito da naku
Ya fito, mun fito da rikodin din. Malam ya kuma kalubalanta ce malam ba ku ba da lokaci ba, a minti 10 tsarin nan ba ku bani ba, kai kuma shina na rubuta ma takarda ka bani tsare-tsaren muƙabalan nan dan nazo.
Ci gaba.
Ban ki a ce a sa a minti 10 ba, amma in sani dan in summarizing din abubuwa na. Yace ban san minti 10 za ku ba, na minti 10 iya ardin abubuwan da ne awa 4 na bayanin su. Na zo da littafi 500 kwance su ma ta za iya. Mu muka shirya littafin nan mu biyu, daga ni sai Nafsu Zakiya. Muka zo littafi 500 duk sai da jikin mu ya amsa. Kuma aka za mu zo mu kwance mu. Duk an gaji da mu.
Amma da mata nake muƙabala a ce an ɗebo littafai 500, kaga ai zama ɗaya ba a ce an wannan ba.
To ai, Ba dalla Wannan shine abin da yasa ga Malam Nasiru an ce a ba da isasshen lokaci. Manzon Allah ya kai akai akalla a shekara ana abu dan a fidda gaskiya. In hukuncin kisa ya tabbata akan malam a yanki, in ya tabbata akan mu a yanki, duk abin da ya kamata a yi a yanki, amma ya zamanto an ba wa abin haƙƙinsa da ya dace, ba a zo a tsara abu a yanayin gurin. Malam Rabi'u, in zaka yi adalci, kaga ku kun san kun ajiye mai danna muku abu a gurin da alama gwamnati wataƙila su shi kuma shi ne tsara abin ko gidan shari'a.
Kamar mai danna me kenan?
Mai danna duk abin da su yi ardi, duk wata abu da za su yi tuhuma, akwai majigi da aka ajiye musu a gurin da mai dannawa a zaune da kujerarsa da komai.
Eh, a
An jera abubuwan minti da an jera abubuwan a Yawwa, an jera a kwamfutar su suna jere kawai cewa za injiniya danna mana.
To malam zai baka amsa wannan da kansa.
Mu ina namu injiniya? Ya kamata idan nasu ne injiniyan ko in na gwamnati ne, ya zama to kuma injiniyan nan an haɗa mu da shi, mun ba shi abubuwan da zai danna mana.
Ku ba ku da ita kuna da masu ɗaukar hoto da masu
Ba mu da shi. An hana kowa shiga a namu, an hana kowa shiga. Daga ni na gaya masa sai nafsu zake muka mu bi sai malam. Su kuwa duk wanda yake gurin da yake bani a gaban jama'a kai ba, a gaban jama'a kai ba, a gaban yan adawa akai gurin, a gaban masu kalubalantar malami.
To malam kaji fa.
Kaf ɗin wanda yake gurin kalubalantar malami ɓangare ne na jayayya.
To dakta kaji. Eh, kaji dakta.
To maganar an daka tsawa, babu inda aka yi haka. A kafafen sadarwa na gani ma ba na ji ba sun sa abin nan. Sunna TV ta sa, Afirka TV ta sa, duk ba abin da aka cire a ciki. Babu inda aka daka tsawa. Kuma alhamdulillah Wannan abu da muke fitarwa, wanda suka halarci gurin za su ji mu. Maganar da ka tsawa babu ita. An karanta ka'idoji, bayan an karanta ce za a fara, ya ce a bashi minti 1. Aka ce kana da lokacin ka in ka zo kai magana a ciki. Ko fara ma ba a yi ba, bare ya ce a lokacin an ba minti 5. Da haka da aka bashi, da ya dawo, ai da ya tashi ya ce shi wannan lokacin ko wani abu ya yadda da shi ba, ai bai kamata ya ci gaba ba. Sai ka tsaya akan wannan, ka ce kai ba za ka ci gaba da tattauna nan ba sai an gyara lokutan nan.
Ya yi shiru kawai da bakin sanda ya ga bai gamsu ba.
Yawwa, ya shiru. Amma in har ka ci gaba da ba da amsa da menene, ya nuna ka yadda kenan.
To kaji Malam Liman.
Yawwa. Yawwa,
Ya ce wai da misali kuka ga cewa ba ku gamsu da tsarin ba, da in an yi muku tsawar in ta tsaya, to me yasa da kuka samu dama ba ku ce ba za ku yi ba? Alabashi kowa ya ga cewa eh, kun ce ba za ku yi wannan muƙabalar ba, amma kun ci gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Malam Muhammadu Nasir, ina kake da zaɓi a inda aka zo aka maka wannan tsiye, aka maka wannan yankan ƙauna? Shi Malam Rabi'u sun zo su huɗu, sannan duk wanda suke gurin a zaune duk ɗan ɓangaren su ne, su ne wanda suka tattara suka yi ƙara. Sannan ga 'yan sanda an zubi ana ta muzurai. Kana ganin cewa a wannan gabar inda malam ya ce ba zai zauna ba saboda ba a bashi lokaci ba, baka ganin cewa za a yada da 'yan jarida da su su a ta hira da su kan cewa gashi ya nemi a yi muƙabala an zo ya ƙi yadda a yi? Ba za a wannan ba?
Ai Watakila zai kaga zai shimfiɗa a sharaɗi ne cewa ai wannan sharaɗin ni ba shine na ba, kuma ana ɗauka duniya tana gani. Kuma kamar yadda kake faɗa, kuma na ga kun saki naku na gurin taron da aka yi a baya, kuma na ji kamar kana cewa ba a baku kun shiga kun ɗauka ba.
Eh, malam ya sa rikodin da wayarsa. A kuma san da yake bayani ya ce da kuma mataimakin kuma shi sanda kun zo, ban san ku ba za a shigo da yan social media ita ba. To tun da haka na sa na danna rikodin. Mataimakin kwamishina, idan ka amince cewa zai rikodin, zan ci gaba da yi. In baka amince ba, ka zo ka goge in ja baki in shigo, zan ƙara magana ba.
To amma amma duk da haka bana so in katse ka da yawa, saboda akwai bidiyo da aka ɗauka, kuma na ga sashin ku na Ashabul Kahfi ya yaɗa wannan bidiyon da kansa.
Ko? So da haka aka bada
Wani na nufin malam ne ya ɗauki wannan da kansa kenan?
A ba malam ya ɗauka ba.
To wane ne ya ɗauka kenan?
Wallahi ban san da ɗauka ba.
To wannan ba yana nufin kenan wataƙila ko da a ɓoye ne akwai magoya bayan ku ba?
Da akwai. Ba ci ba magoya ban mu, amma dai kamar ya a gurin wai ai dama ba za a ci ba magoya ban ba, amma ba a ƙarƙashin mu suka zo ba.
Yawwa. A gurin. To.
Inda akwai magoya ban mu a gurin, ka gane, duk wanda ya zo pass ɗin abin shiga guda uku suka bayar rak, da na shi malam da zai magana da na mutum biyu da za su riƙe masa littafi.
To malam kaji akwai maganar injiniya da ya nake so in kai shi, to kuma za mu aje wannan sai mu shiga gundarin ma abin da ita so da wannan muƙabala.
Maganar injiniya cewa aka kowa je shirya. Shi ya shirya, mu ma mu shirya, tunda tattaunawa ce za a yi. Kaga ba su zo da shiri ba an ce ba za a karɓi shirin su ba. Ba su zo da shiri ba an ce ba za a karɓi shiri ba. So kaga ba magana korafi a nan. Inda yau ya zo da tsarin shi ce yana da audio da zai danna, sai aka ce ba za ka danna ba. Ko kuma ina da abin da zan nuna aka ce ba za a nuna ba, sai ya korafi. Amma ni yanzu za mu tattauna da kai, sai aka ce ka je ka shirya, ni in shirya. Sai na zo da shiri na, na ce ga abin da nake so a yi min, sai aka yi min. Kai kuma baka zo ka bayar ba, to wa za ka yi korafi? Na biyu, magana cewa ba a bar kowa ya shiga ba 'yan social media su. Man zango, mu ma ba a ba mu ko mutum ɗaya da gurin ba wanda ya ɗauki abu daga ɓangaren mu. 'Yan jarida aka ce za a gayyata. Kuma 'yan jarida har na nan gidan sun je, har na wakili sun je. So ba wani wanda idan tunda dama duka wanda masu aikin musulmi ne, kuma kowa yana da ra'ayin shi da fahimtar shi. So wannan wani abu ne daban, amma a matsayin mai zo, a matsayin ɗan jarida ya zo. Ba mutum ɗaya da aka ba mu cewa wannan namu ne mu zo da shi da zai mana rikodin. A gaban shi shi Malam Saifullah, a gaban shi aka sanar cewa ba a yadda a amsa waya a gurin ba. Ba a yadda wani ya ɗau wani abu a gurin ba ko yi wannan, a gaban shi da aka yi. So kaga magana su yi ƙorafi su ce wannan, da yau an ba mu dama mun zo da namu, da su ma sai su yi ƙorafi. Duk wanda ya gani a gurin nan da wata kyamara ko da wani abu da yake ɗauka a waya ko wani abu, to ɗan jarida ne wanda su aka yadda su ɗau wannan abu, kuma su suka ɗauka suka yaɗa. Su wannan ƙorafin da yake ƙorafi ne shi ma da bai da mahalli, bai da mahalli a ciki, tunda ba ware ma aka yi aka ce ga namu ba. Yau da mun zo da namu sai su ce mun zo da namu, su an hana su zo da nasu. Da mu da su duk ba wanda aka bai wannan dama dan aka yi.
To bari mu je ga gunda za ka yi magana akan wannan?
Ƙwarai Abubuwan da ya faɗa yanzu cewa ba mu zo da tsari ba, shi ya sani, shine kuma shin da yake tsare-tsaren abu.
Eh, yawwa, to ba matsala.
Ai wannan kuma za a tambaya. Shin malam bai rubuta takarda an aika mai a ba da tsare-tsare ba dan muga shirin da za mu?
To kuma ba a baku ba?
Ba a ba da, bai ba da a gabansa, a gaban kowa, duk wanda suke gurin malam ya challenge din shi kuma shi. Ya ce kuma shi na ne maka ban tsare-tsaren nan dan in san shirin da zan yi akan abin da baka bani ba. Su kuma gashi duk sun zo da tsari, kaga alama kenan shiri da aka yi. Kun je kun shirin ku da su. Wanda kuma ku ɗan ɓangare ya kamata in dai da adalci duk abin da aka tsara da ku a ɓoye a sanar da ku.
Amma me masaniyar ka cewa an yi abu a ɓoye tunda baka gani ba?
Yawwa,
Abin da sai ce an ya ɓoye shine yanayin da za ka ga da gaba ɗayan su sun tashi tambaya iri ɗaya suke.
Ba iri ɗaya ba ce.
Abu na biyu, ɗaya man nasu, abu na biyu za ka ji shi kansa kuma shi na iya cewa kai ne za ka yi magana.
Amma wannan ba Amma ba ikonsa ba ne a gurin ice wani ne zai magana.
Ba haka ba? Wani zai ƙoƙari ya ce, "A ba kai bane." Za ka ji. To ya aka isa da abin da aka ce magana ce ta addini za a yi, shi kuma neutral ne iya tare da gwamnati. Shi da misali, Afuwan man Nasiru, shi wakilin gwamnati ne, ba shi da interest bai da ɓangare, amma a gurin kowa ya ga alamar kuma shi da ɓangare.
A'a, abin da nake nufi. Ka ce fa kun miƙa wa Baba Impossible tsarin da kuke so.
Kamar ya tsarin muke so?
Eh, musaba kun rubuta takarda kun aika.
Eh, mun rubuta abu bai ba da amsa ba.
To su ma ka sani ko sun rubuta?
To ai shi to an ba su amsa kenan. Kaga in sun rubuta an ba su amsa tunda kaga da kaga shi yanzu bai korafin cewa akwai wani abu da suka nema.
To ga malam nan da baki
Minti dala mana su balar marabiu. Malam, kaga bai korafin cewa akwai wani abu da suka nema ba a yi musu ba.
Gashi mu na faɗa.
Mu kuma mun nemi abubuwa ba wanda aka yi.
Shi ma yana da ƙorafinsa.
Na faɗa.
To menene?
Mun nemi mu shiga da mu ma yan media din, ba a ba mu dama ba.
Ba shi ne kawai korafin mu.
Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, yanzu wancan maganar sun rubuta sun wannan kwamishina ne zai ba da amsa tunda ba ba ni ya ce ba.
Yawwa, To bara mu koma gundarin abin da ya kawo wannan.
Ɓangaren shi.
Tsarin koyarwar Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara ta daɗe ana ta ƙorafi a kanta. Wannan ne ma yasa su malaman da ana bin abin a hankali a hankali har ta kai an zo gabar da cewar a fito kawai a yi wannan muƙabalar ko kuma a dakatar da malam daga wannan. Akwai maganganu da yake ta faɗa na zancen a maguzanci, kaga ya faɗa a wannan gurin, da zancen wasu abubuwa ne da zaka ji su cewa bai kamata mutum ya gaya ko da mahaifinsa ko na gaba da shi ba. To kuma kamar ana zargin cewa malam yana alakanta su da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna ganin cewa hakan fa'ida ne, ya dace kuna kan bakan ku kamar yadda malam Idawo ya ƙara maimaita a wani bidiyo da isaki?
Malam Muhammad Nasir, a kafin mu ji wannan magana, tambayar da zan fara ɗaya ita ce tambayar da malam ya musu a gurin ba ne ba shi amsa.
To.
Shin Eh, gaba ɗaya da mai sauraro ne da masu Abu na farko shine wannan lafazi da malam ya faɗa cewa alakanta annabi da maguje da baguje, ai ba shi ya alakanta ba.
Malam zaka tambaya kenan? To.
Ruwayar da aka karanta, wannan ruwayar wanda ya rawaito ko wanda ya faɗa an yi ko wanda ya karɓo ya faɗa cewa an yi rubuta a littafinsa, ko waye a cikin su ya faɗi wannan abin ya alakanta annabi da maguje.
Amma na ga an ce malam nuna gurin bai faɗa ba.
Afwan. Afwan.
Eh, wai da muna yi muna kai.
Albishirin kamar Nasir. Alhamdulillah. To ai yanzu dama ya za a yi ɗauko gurin yanzu a ce ga wannan gun an ce annabi maguje ne? Abin da hadisin, saƙon da hadisin yake faɗarwa ba maguzanci a ciki. Wani hadisi ne? Hadisi ne yake cewa annabi ya yi amarya ran da ta tare, mutane sun zo gidan sun yi warkajami sun fita, ya dawo gida.
Eh, wai kan mu maimaita, ai an fahimci abin da abin zai to.
Afwan, afwan, Allah, afwan, a'a, Bari sai na kai wannan. Yawwa, ya dawo gida ma'aiki da ɗar da wannan ɗan aiki nasa, hadimi nasa da aka faɗa, ya shigo, wani ɗan hadimin annabin ya shigo ɗakin annabin, annabi ya kulla ɗaki, sahabin ya ce lalle shi wannan hadimin annabin ya ce lalle ina cikin ɗakin aka rufe ƙofa.
Yawa, to amma abin da nake nufi ai na gane, ai mutane sun fahimci abin da ake to tambayi malam.
Afwan. Abin da nake so- tambayar da zan yi tambayar da zan wannan Tambayar malam, tunda nan ba gun muƙabala ba ne, ba ɗan sanda. A wato ainihin tambayar da nake a nan gurin shine, shin mutum ya amarya ya kulla ɗakin amaryarsa da ɗan shekara 14 ko 15, wannan yayi daidai da ɗabi'ar mutunci?
Ito amma an ce da malam ina gurin a cikin littafin da ka faɗa ya nuna.
Malam Muhammadu, ai dama ba ce sun faɗa ba, sifaitawa ya ce an yi. Ai sifa ce, sai a ce wani abu ne ya nuna sifa. Ai tambayar da za su Ka gane malam, wannan shi abubuwan malam wannan shi nuna cewa
To malam malam wannan magana ta malam bari malam ya baka amsa tunda ka
Ina zuwa.
gaba ɗaya ma basu ma gane saƙon da malam ya shi ba, kawai wani abu ne hadatun ce fi nafsi Yaquba.
Ina zuwa, ina zuwa.
Kuma in ka kalla abun gaba ɗaya, duk wanda yake challenge din malam zaka ga wallahi alazim wani abu ne tsakaninsa da malam a baya suka bashi suka dawo wannan abu.
Eh, kuma ajiye wannan tunda kaga zargi ne.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Kowa zai iya zargi.
A yaƙini nake da shi.
Eh, to bari malam ya baka wancan amsa.
Tunda su kaɗai ne malamai a Kano?
Eh, bari malam ya baka wannan amsa.
Eh, to bari.
Malam, ka ji yadda yake faɗi cewa.
Man Nasiru, abu ne a fili. Ka ce a manzo Allah an sifata shi yana mu'amala, mu ɗauka ma yadda suke faɗa, kamar ba ma guje kamar arni. Ai tambayar da aka yi, buɗo gurin ka karanta. In akwai gurin me ya kamata yi? Sai ka buɗo tiryan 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 sai ka karanta. Sai ka ce wannan gurin shine ya zama kamar ba ma guje. A duk tambayoyin da aka yi ba wanda ya haka. Sai dai ina zuwa, tana magana ba na yi. Sai dai ya shiga kame kame. Yanzu maganar da yake cewa wai manzo Allah ya ce an ya kulle ɗaki da mutum a ciki. Ai na ni ma ne magana a gurin. Tunda da na fara bijira mai da tambaya ba ita ce amsa ta ba, amma yayi wannan magana. Ai da na zo ba shi amsa nake cewa kaddara yadda ka fahimci hadisin kaddara ne manzo Allah ya kulle Anas yana cikin ɗakin radiyallahu anhu. A hadisin akwai lafazin an ce manzo Allah ya sa da iyalin shi yana ciki. Babu. Dan kurin ya ce ya kulle, yanzu manzo Allah ya shiga ɗaki ya kulle da Anas a ciki da matar shi. Muƙaddara yadda suke faɗa hakan ya faru. Da ni da kai da dukkan musulman duniya aka ce ga manzo Allah can a ɗaki da Anas da matar shi ya kulle ɗaki.
Bai kamata mu mai kyakkyawan zato ba?
Tunda ba
Ya kamata mu ce wannan maguzanci ne?
To kaji malam.
Kaga bai kamata ba.
Allah sarki.
Banda kuma ina zuwa ina zuwa, bari in karasa.
Wato abin da malam bai gane ba.
Bari a ƙarasa, bari kan mu
Bari in karasa. So irin waɗannan zarge, irin waɗannan abubuwan da ya zarge-zargen da yake yi, zai ɗauko magana ga ta a fili. Wannan ba mun ɗauka dan a riwayar hadisin, ai hadisin ba riwaya ɗaya bace. Akwai riwayar da Anas yake cewa wa arka sitra baini wa bainahu, ya sanya labule tsakanina da shi. Kaga shine abin da yake nufi. Yanzu nan muna cikin studio, amma studio nan za a iya sa labule, kana can ina nan, amma duk muna cikin studio. Kaga kamata yi a matsayin annabi na annabin rahma, wanda wajibi ne kuma mun riga mun imani bai da wani abu, ko zuwa kai ka same shi a ɗaki tare da mace ma ba namiji ba, bai kamata kai mai mummunan zato ba, ya ka fassara haka. To mu dama yana cikin abin da muke kalubalantar shi, ɗauko magana sai kuma kai mata mummunan zato. Saboda me? Saboda kai burinka a zargi waɗannan sahabbai, a ɓata masu wannan littafin. Shi yasa muka ce ka gwada mana gurin. Ai da shi me ya hana ya buɗo ya karanta gurin? Ai da sai ya buɗo.
Tunda kaji malam.
Ba shi amsa?
Dama maganar da ake kasan ba me isa ai, amma amsar da kawai saboda lokaci amsar shine me yasa malam bai da aka ce buɗo gurin ka nuna, bai buɗe ya nuna ba?
Yawa, ba shi amsa. To, albishir, zan buɗe ba insha Allah. Zan ba shi amsa. To alhamdulillah, ai ya karanta hadisin. Abin da nake faɗa, tambayar da suke ba shine abin da malam ya faɗa ba. Su suke faɗar abin da ya musu daɗi su ce shi malam ya faɗa. Abin da suke cewa minti da malam Nasir, ca suke malam ka ce, shi ko ba shi ya ce ba, ca yake an kwatanta annabi kuma korewa yake. Yanzu misali hadisin da ya kawo cewa annabi ya ce arkan sutura, shi Anas ya ce arkan sutura baini wa bainahu, annabi ya malam ya musu wannan hadisin. Kaga wannan ba matsala a cikin sa, bai ja da shi. Wanda yake ja da shi, tunda ka yadda akwai shi wanda zai ba da wannan shubhar, dole za a iya wannan mummunan zaton a cire shi, dan gudun idan ni ina ƙaunar annabi ban yi wa annabi wannan zaton ba, magauci da ke gefe bai iman da annabi ba zai iya wa annabi wannan zaton, misali ya kada hankalin ƴaƴan al'ummar musulmi su tafi su kalla annabi a wannan abu. Musamman annabi ya ba mu kyakkyawan koyi a wannan. Akwai hadisi da ya tabbata wanda ba karatu muka zo yi ba, cewa annabi ya tsaye da matarsa a gida a suru, suka zo sahabbai suka zo shigewa, ikira su ce ku dawo, wance ce matata. Dan gudun me? Kar shi dan ya yawo a zuciyarku ya samu ku wani abu ku halaka, ku zargi cewa wani abu nake daban.
Kuma shi ma a cikin dai littafin da ake ganin cewa akwai
Ya inganta littafin musulunci, Malam Rabiu shi ne dafta da ilimin hadisi. So da akwai wannan abu, manzo Allah sallama ya ja hankalin sabon cewa ba mu na baya ba da ake ganin imanin bai kai nasu ba. Na zamanin sa annabi yana kallon za su iya yin zato a kansa mummuna, dan haka yake son ya kawo musu da wannan zaton. To yanzu dan Allah Malam Muhammadu, wanda ya zo ya sami irin wannan cewa gashi kai ba a gaban ka akai ba, baka rayu da ma'aikin Allah ba, mun imani da shi, an kawo hadisi cewa annabi ya kulle ƙofa da yaro dan 15 da mace a ciki, dan Allah dan annabi zai ba wa magauci mummunan zato akan annabi ba? Hikimar da muke hikimar karatun Malam Rabiu, hikimar minti da kafin na je a bari in dire, hikimar ta sama da yake fito da irin su yake korewa.
To ga malam, malam zai baka amsa.
Tabbas Malam Rabiu ya tabbata wanda ya yarda wannan hadisin akwai shi, kuma akwai zato mummuna akai. Abin da yake tuman malam shi Shi Malam Rabiu ya faɗa
Wa yake zata?
A'a,
cewa an yi mummunan zato.
Kakka canza magana.
Ya gaskiya a dai magana da na ji yau ga dai malam da
Yawwa, kakka canza magana.
To misali naji, amma dai ya dai akwai hadisi ko ba haka ba? To inda akwai hadisi, inda akwai hadisi,
Amma malam ya kamata kai zaka yi ba da
Ai na so na so ya bani in yi magana.
tambaya inda akwai hadisi Malam Rabiu, bari
To bari malam
Kuma ya ya ki sauka
in dire Allah minti da sakan biyu zan karasa. Inda akwai hadisin, yanzu Malam Rabi tambayar da nake masa, shin wannan hadisin ya bada ƙofar ai zargi ko bai bada ba?
To malam kaji ya
To mu fara da wanda ya kare.
A matsayin wanda ba musulmi ba.
Amma zan biyo sunan bai ba da ƙofar ba.
To ya bada amsa.
Tunda da ya ba da ƙofar shekara 1000 da rubuta Sahih Bukhari da ƙofar ta fito. Sai yanzu muke jin ta a wannan kwanakin, a wannan zamanin da muke ciki. So na ɗaya bai ba da ƙofar ba kenan. Zargin daga mai yin ne. Abinda masu hikima suke cewa, ko kuma wasu suke cewa, idza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununu. Idan ayyukan mutum suka zama munana, to shi haka kuma duk kowa wannan zaton zai dinga masa. Haka ɗabi'a take. Amma inda ya bada wannan mummunan zato, da shekara 1000 an rubuta wannan mummunan zato an kawo. Abu na biyu, magana cewa ai riwayar cewa ya saki labule tsakanin shi wanda na kawo arha sitira baini wa bainahu, na buga misali da studio, ya ce ai wannan ba matsala. To ai riwaya ɗaya ce, wannan riwaya ce, wannan kissa ce, dan me ba za ka fassara waccan akan hasken wannan ba? Na biyu kenan. Na uku, magana cewa arna za su ɗauki wannan da menene, baka zuwa ka ƙirƙiri matsala ka ce don wani arni zai kai tunani da kwakwalwar arni sannan ka ce za ka ba da amsa. Idan yanzu aka ɗabi wannan uslubin nasu, Qur'ani ai bai tsira ba. Ba nan yanzu muke jin arna na cewa Alqur'ani yayi magana a kashe wanda ya kaza, ba su yadda ba. Alqur'ani shikenan, sai in zauna in karanto aya, sai in ce ayan nan ko arni zai tunani kaza, da haka wannan ayar ya kamata a soke ta. In wani za a bi wannan mantikin, Qur'ani ma soke shi za. Ba za ka zauna ka so ba matsala ka kirkire ta. Yanzu da yake cewa ya buɗe ya nuna gurin, ba inda ya buɗe, ai da sai ya buɗe nuna gurin ya ce wannan gurin Shine aka ce manzo Allah zan ba guje. Wannan kuma misali ɗaya muka ɗauka. Yanzu matsalar da na fara ta fyaɗe, ai ba ma magana kamar ba ne. Abin da yake cewa Muslim ya rawaito hadisi namba ta 365 da hadisi namba ta 1428, waɗannan lambobin su ya bayar. Ya ce a babi na kaza Muslim ya rawaito auren manzon Allah da na Safiya kaza ne. Shin wanda ya ba da namba, ya faɗi sunan babi, ya faɗi nambar hadisi, me ya rage yi? Ya karanta.
To kaji malam.
Ya karanta. Kaga nan ba nan ba ma kamar ba ma ba ta
Kaga wannan gabar fa.
Zan yi magana yanzu.
To yawa malam gashi
Ba ta
ɗaukar mujala.
amma magana zamu kan mu tafi wata.
To babu.
Kaga malam ya faɗi wannan magana na zancen maganar ba daɗi din, maganar fyaɗe ɗin nan. An ya ba da lamba da babi, amma an ce buɗe kuma ga
Sunan littafi.
To alhamdulillah, kafin na dawo.
littattafan ya zo da su. A'a, wannan ɗin za mu amsa ba kafin, saboda kaga lokaci.
Akwai wace iya baya, malam Muhammad.
Wannan ɗin idan ka faɗi wannan sai mu kawo ta.
Sai in kawo ta a jere suke yi. In na gama zan kawo ta.
Amma me zai hana mu fara da wannan?
Haƙuri malam Nasir, minti ɗaya. A gurguje in dai.